Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 30. Nabila ta kalle shi. Wato da ba ni da shi kora ta gidanmu za ka yi kenan. Fara ya dariya yana kallonta, sai kuma ya kama hancinta ya ja, ita kuma ta saki a ƙarar shagwaba. Ai ko dan in ke kallon wannan gajeren hancin naki kullum kya zauna. Amma dai zan nemo wata ‘'yarsa walwala haka, sweet 16, sai in aura. Sai a sannan ya tuna Nafi tana can tana jiransa. Ya miƙe da sauri yana faɗin, kin ga har kin mantar da ni, saboda na ga kaya sun ƙara cika. A gurguje ya shirya. Dama already ya faɗa mata zai kai Nafisa gida, za ta duba jikin baba. Da haka ta taimaka mai ya gama shirin cikin sauri-sauri, ta fesa masa turare, ta rako shi amma iyakar ta falanta kamar yadda ta saba. Ta yi ɗage ta yi masa kiss, sannan ta ce, Allah ya damun da kai lafiya mijina. Shi ma ya kisan ɗinta yana faɗin, amin matata, ki kula min da kanki kin ji? Ta gyaɗa kanta, insha Allah. Daga haka ya juya ya fice. Nabila ta juya ta koma ciki, hawayenta suka sauko a hankali. Ta ɗaga hannu, ya Allah ka sanyaya min zuciyata, ka bani ikon kyautata mijina da kuma bauta maka ya Allah. Nafi ta riga ta gama tsara yadda za ta yi da Fahad kar ya shiga gidansu. Da haka tana ganin sun shigo layin gidan, ta yi maza ta yi wa Abida flashin. Kamar yadda ta tsara ɗin, suna zuwa ƙofar gidan ta ga Abida tsaye tana wage-wage, kamar tana neman wani. Suna gama fakin ta ƙarasa ta tsaya a gaban mota tana dariya. Tana tsaye suka fito, ta ce, sannunku da zuwa ya Fahad. Ya yi murmushi ya ce, Abida ya gida, ya jikin baban? Ai ya ji sauƙi ma, yanzu bacci yake yi. Nafi ta kalle shi tana murmushi, ta ce, ka ji jikin ma da sauƙi. To yanzu ya za a yana bacci? Ko za ka bari idan ka dawo ɗauka ta sai ka duba shi? Fahad bai so ya dawo ɗaukar ta ba, don babu wannan a cikin tsarinsa. Amma ba yadda ya iya, ko don ganin idon Abida. Kuma dai ya kamata ya zo ya gaida baban dama ko da ba ciwon. Tunda tun bayan biki ko irin gaisuwar iyayen nan da ake zuwa bayan biki bai zo ba. Ya ɗan shafa ƙiyarsa yana kallon Nafi, ya ce, wani time zan dawo kenan? Ta juya fararen idanunta ta kalle shi tana wani limshe su. Ta ce, kamar 4 ina ganin yayi ko? Tunda kaga zan koma ne mana girki ko? Eh, hakan yayi. Insha Allah zuwa 4 sai in dawo. Amma ki zama cikin shiri please. Ta gyaɗa kanta tana masa murmushi. Shi ma ya mayar mata, sannan ya koma cikin mota ya ja ya bar wurin. Abida ta ƙaraso gurin da Nafi ke tsaye tana ta ɗaga fa da hannu. Ganin alamun ita bata shirya baro wurin ba, ta ce, wai me yasa ba kya so ki shiga yanzu ne? Nafi ta harare ta. Kwanaki na wajen 10 bana gida, amma ki rasa tambayar da zaki fara min sai wannan. Ni matsa min da Allah in wuce malama, don ko shiga gidan ma ba zan yi ba, sai na je inda za na dawo tukunna. Abida ta waro ido. Kamar ya anti Nafi? Nafi ta ce, kamar yadda kika ji. Asali ni fa ba gidan nan na zo ba, na yi masa ƙarya ciwon baba ne, saboda akwai inda nake son zuwa, kuma na san ba bari na zai yi ba. Abida ta jinjina kanta ta ce, lallai anti Nafi, abin naki gaba ma yake ƙara yi wallahi. To wallahi kina tafiya zan ji in faɗa umma. In da kina yi ina rufa miki asiri lokacin ba igiya aure a kanki, to yanzu ni ba za a haɗa baki da ni a cutar da aure ba. Shi ya zo har ƙofar gidanku ya ajiye ki da suna ya kawo ki gida, ke kuma ki kama hanya ki tafi wani sharholiyarki ba tare da su iyayenki ma da aka kawo ki wurinsu sun sani ba. Daga haka ta juya za ta koma cikin gida. Nafi ta san halin Abida sare kamar yunwa cikinta. Idan ta ce za ta yi abu, to ko za ta yi ɗin ne. Kuma duk daɗin bakin da za ta mata ba za ta saurare ta ba. Ta bi bayanta da sauri ta sha gabanta, ta riƙe hannunta idanunta suna kawo ruwa. Yanzu Abida saboda Allah biki kula da ramar da nai ba? Duk amarya da ta kwana 10 a gidanta sibil zaka ganta, amma ban da ni Abida. Wallahi tun daga ranar da aka kai ni gidan ban ƙara gane kan Fahad ba. Ban da wulaƙanci da habaice-habaice babu abin da yake shiga tsakanina da shi. Kamar ba shi ne ya ruɗe akan aure na ba. Kamar ba Fahad ɗin da yake min kuka ba Abida. Shi ne zan je inda za a taimaka min a yi min addu'a a kansa, don na san shiga tsakaninmu aka yi. Dama Nabila ina za ta bani da mijinta tana kallo. Saboda ta san kallo na mutunci ma bata isa ya mata ba, in har yana kallo na a matsayin matarsa. To ni dai ba mugun abu zan mata ba. Burina kawai mu zauna lafiya ne, saboda ina son mijina kuma shi ma yana so na. Abida ta taɓe baki. Da ma kin bar kuɗinki baki je kin yi asararsu ba. Ba Nabila bace ta shiga tsakaninku. Haƙƙinta ne ya fara aiki a kanku. Ina fatan biki manta magana da na taɓa faɗa miki ba kwanaki can. Haƙƙin Anti Nabila ba zai taɓa bari ku yi rayuwar aure cikin salama ba. Na san dole sai an yi hakan dama. Nafi ta ce, fatan da kike min kenan Abida. Abida ta ce, ba fata nake miki ba Anti Nafi. Abin da zai faru ne dole, na riga na kwana da sanin haka. Irin cin amana da kuka yi mata musamman ma ke, wallahi Allah ba zai taɓa barin ki ba. Kuma yana daga cikin hukuncin da zaki fara karɓa, Shine rashin samun zaman lafiya a gidan aurenki. Ni dai babu ruwana, ki je duk inda zaki. Amma idan ta tashi kar suna na ya fito. In ma gun boka zaki ke kika sani, tunda ko shawara aka baki ba ɗauka kike ba. Amma duk abin da ya biyo baya suna na kar ya fito. Daga haka ta juya ta shige gida abinta ta batta a wurin. Nafi da yake zuciyarta ta riga ta gama kangarewa, sai kawai ta yi tsaki, ta juya tana faɗin shegiya mai shegen taurin kan tsiya. Aikin naki ma ko daɗewa bai ba har ya tashi aiki. Za ki ci ubanki ne in dai ni ce Nafi. Ko da ta je ta cika da takaici, ganin cincirin da mata kamar gidan suna. Ta zauna ta yi ta tsaki kamar za ta tsinke harshenta. Ba ta samu shiga ba sai wajen ƙarfe 3:30. Ta shiga a gurguje ta samu Malam Jiba zaune, ta zauna ta gaida shi, shi kuma sai wani washe baki yake. Malam, a taimaka min a haɗa min in tafi, ƙarfe 4 ya ce zai zo gidanmu ya ɗauke ni. Malam Jiba ya ce bana komai na cikin gaggawa Nafisa, komai a hankali nake bin sa. Don haka zaki ga al'amurana suna tafiyar min yadda nake so. Idan kin san sauri kike yi, zaki iya tashi ki tafi. Duk ranar da kika ga kina da isasshen lokaci sai ki dawo. Nafi ta ji kamar ta kamo Malam Jiba ta jibga. Da waɗannan banzayen surutan da yake mata, da ya sallame ta ta kama gabanta. Amma sai ta daɗa rusuna da kanta. A'a malam, ba haka nake nufi ba. Ka san sha'anin ne sai a hankali. Lallaɓa shi nake. Baka ga yadda yake min iya shege sa ransa ba wallahi, shi yasa. Malam Jiba ya ce amma kin zo nan shine kike wani tunanin da ya shafi haka? Shi ɗin banza? Nafi ta jinjina kanta tana murmushin yaƙe da kuma maƙoshinta bai kai ba. Ita dai a tsorace take gaba ɗaya, kar Fahad ya dawo bata koma ba. Ta san shi bai cika African time ba, in dai ba wani babban uzuri ya riƙe shi ba. Kamar ya san abin da take tunani, ya katse ta. Za mu yi masa abin da zai hana shi ƙarasa gidan naku a kan lokaci har sai kin koma. Ba ki da matsala da wannan. Nafi ta gyaɗa kanta tana sauke ɓoyayyen numfashi. Ya jefe ta da wani kallo yana murmushi. Gabanta ya faɗi. Kada mutumin nan yau ma, ya katse ta. In kin shirya ki biyo ni. Ya miƙe. Ta bi shi da kallo hankalinta a mugun tashi. Ya juyo ya kalle ta. Kin san bana jiran da yake wuce minti 1. Daga haka ya shige. Ƙarfe 5:05 Napep ya sauke ta a ƙofar gidansu. Sai dai wani babban abin tashin hankali da ta tara shine motar Fahad da ta gani fake a ƙofar gidansu. Ta waro idon ta waje tana kallon cikin mota. Saura kaɗan zuciyarta ta koma cikin ƙirjinta ganin babu kowa a cikin motar, alamai yana cikin gidansu kenan. Ji ta yi ƙafafunta kamar an sassaƙe mata su. Jikinta ya ɗauki wani irin sanyi kamar an saka mata kankana. Da jan ƙafa ta shiga zauren gidan, sai ta tsaya. Babban tashin hankalinta ɗaya, ya kasance Abida ta buɗe mata aiki ta faɗi inda ta je. Hakan ne sa ta fara jan alamun zazzaɓi-zazzaɓi yana neman rufe ta. Ta tsaya nan tana saƙa da kwancewa. Ganin dai ba ta da mafita da ta wuce ta shiga. Ya sa ta yi saranda ta afka bakinta ɗauke da addu'a, wanda ita karan kanta ba za ta ce mecece ba, tsabar tashin hankalin da take ciki. Babu kowa a tsakar gida, tunda yammaci ne. Yara duk suna Islamiyya. Idanunta suka sauka akan takalman Fahad a ƙofar ɗakin baba. Ta haɗiye wani miyau muƙut ba shiri. Da sanda ta ƙarasa ɗakin Abida ta faɗa da sauri. Ta yi hamdala ganin Abidan na cikin ɗakin tana amsa waya. Da sauri ta ƙarasa wurinta ta fusge earpiece ɗin da ke kunnenta, wanda ta san shi ya hana ta jin shigowar ta ma. Abida ta ɗago a tsorace don ko motsi bata ji ba. Nafi ta yi ƙasa da murya ta ce, Abida, kin faɗa su Umma inda na je ne? Abida ta yi ƙaramin tsaki tana jin kamar ta rufe Nafin da duka. Ta ce an tambaye ni kuma kin san dole zan faɗa. Nafi ta waro ido tana kallonta. Na shiga uku na lalace. Cewa zaki kin kashe min aure Abida. Ta fashe da kuka tana jujjuya kanta. Abida ta kuma tsaki. Ta ce wallahi ba dan tsoron hakan ba da babu abin da zai hana ni in faɗa musu inda kika je. Kuma ni ban ma yarda ba, wurin sharholi yake da kika saba tafiya kika tafi. Nafi ta dakatar da kukan da sauri ta kamo hannun Abida. Da gaske Abida biki faɗa ba? Biki faɗa kowa inda na je ba? Abida ta zare hannunta ta miƙe. Ba wanda na faɗa. Da suka tambaye ni na ce kin ce min dai nan baya zaki je ki dawo, kuma ban tambaye ki ba. Dan na yi tunanin yanzu zaki dawo ɗin. Nafi ta saki wata wawuyar ajiyar zuciya tana dafe kirjinta. Sai kuma ta shiga gyaggyara hijabinta. Ta buɗe jakarta ta ɗauko turare ta feffesa a jikinta. Dan ita kanta ta san tana tashin wani odo mara daɗi, duk da ba sosai ba ne. Ta fi tsammanin ma ko sai an matso kusa da ita sannan za a iya ji. Ita ma dan a tsarge take ne, shi yasa warin duk ya dame ta. Ta mai da turaren ta kuma gyarawa, sannan ta fita daga ɗakin ta nufi falon baba. Abida ta bi ta da kallon tausayi da takaici. Kofar falon ma sai da ta tsaya ta yi ‘yan addu'o'i, sannan ta tura ta shiga da sallama. Fahad, baba da Umma ne zaune a falon. Do suka zubo mata ido.
Ita kuma ta yi ƙasa da kanta da sauri. Ta ƙarasa kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, ta duka daga gefen baba, ba tare da ta kalli kowa cikinsu ba. Duk da idanunsu da take ji suna yawo a kanta. Ina yini, baba? Kamar babu kowa a ɗakin, babu wanda ya ko tari a cikinsu. Ganin haka ya sa ta kame kanta ta raɓe gefe guda ta yi shiru. Baba ya katse shirin da cewa, daga ina kike, Nafisa? Ta san wannan tambaya ita za a fara mata, da haka already tana da amsarta. Kanta a ƙasa ta ce, ƙawata ce Husna ta kira ni lokacin da Fada ya sauke ni. Ta ce don Allah in taimaka in tura mata aron 4,000. Wai suna asibiti, ta kai mamanta za a ƙara mata jini. Gashi an yi musu bil na kuɗi, amma kuɗin ba su cika ba. Kuma sun ce sai an ciko kuɗin sannan za su saka mata jinin. Da na tambaye ta wani asibiti ne, sai ta faɗa min PHC ne na unguwar nan. To ni kuma ba kuɗi a account ɗina, amma akwai wanda Fada yake bani na taho da su. Sai kawai na ce da ita bari in ƙara so in kawo mata. Tunda na ga babu nisa, kuma ana da buƙatar kuɗin cikin gaggawa. Abida ma da ta tambaye ni ce mata kawai ne zan je nan baya na dawo. Don tunanina ba zan ɗauki lokaci ba. Umma ta katse ta. Da kika je asibitin kuma sai ma'aikatan suka riƙe ki suka ce ba za ki dawo gida ba ko me? Ko ba ki da waya da za ki kira mijinki ki sanar da shi halin da ake ciki? Ta girgiza kai. Wayar maman ce ta ne a gida, Umma, ban taho da ita ba shi yasa. Dalilin da yasa ban dawo ba kuma, da na je asibitin in bata kuɗin na shiga na duba mamar tata. Zan fito aka ce an kawo wani bawan Allah emergency, sun yi accident. To ban san yadda aka yi ba, kawai jinin da yake jikinsa ya ɗebe ni, shine na faɗa a wurin. So shine suka ce ya kamata in kwanta, in na ɗan samu hutu sai in taho. Kuma da suka duba ni sai suka ce wai suna ganin kamar ina da shiga ciki, shi yasa ma jirin ya ɗebe ni. Duk suka yi shiru, bata san dai ko kallonta suke ba, amma definitely ta san fara kallonta yake. Ta kuma yin ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Je ta Umma ta miƙe, da haka sai ta ɗago kanta ta kalle ta. To ki tashi ku tafi, tun ɗazu ya zo yana jiran ki, kuma ya ce abokiyar zaman taki ma ba ta jin daɗi ita ma. Dama kamar akan ƙaya take, ta miƙe da sauri tana faɗin, Allah ya ƙara lafiya baba. Ta fice da sauri, Fara ya bi bayanta da kallo. Tuƙi Fara yake, amma tunaninsa yana wani wurin daban. Lokaci zuwa lokaci yana kallon Nafi da ta ƙi yarda ta kalle shi ko sau ɗaya. A haka suka isa gida ya yi fakin. Maimakon ta ga ya fito ya buɗe gate, sai ta ga ya gyara zaman shi ya fuskance ta sosai. Haka nan ta ji gabanta ya faɗi. Ko kuma dai karin magana Hausa ne da suke cewa mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Ya kira sunanta, ganin har lokacin ta ƙi yarda ta kalle shi. Ta ɗago ta kalle shi. Yana kallon cikin idonta ya ce, ina kika je? Gabanta ya buga da ƙarfi. Dama zuciyarta ta gama bata fara bai yarda da maganganunta ba. Ganin irin kallon da yake mata tun taho wasu. To amma bata san wane daga ciki ne bai yarda ba, ko kuma duka ne. Ta yi ƙoƙarin samo jarumta ta kalle shi. Ban fahimce ka ba, ta faɗa fuska ta babu walwala. Ya ɗage mata gira ɗaya ya ce, kin fahimce ni. Saboda da Hausa ne muke magana ba da wani yaren ba. Ina kika je bayan na sauke ki har tsawon awa 4? Na fita kuma ɗaure fuska ta ce, baka yarda da ni ba ne? Ko baka yarda da abin da na faɗa ba kenan? Kana nufin ƙarya na yi? Fada ya dariya kaɗan. Ke ce kika ƙaryata kanki da kanki. Kin faɗa min baba bai da lafiya, jikinsa ya motsa, alhalin ƙarya kike yi. Baba ya ce rabansa da ko zazzaɓi ya fi sati 2. Kin haɗa baki da Abida akan cewar yana bacci ba sai na shiga na duba shi ba. Alhalin ƙarya kike yi, a lokacin ma baba baya gida ya fita. Na tambayi Abida dalilin ta na haɗa baki da ke, ta ce ita bata san komai ba. Tas kawai kika yi mata kika ce muna hanya, idan mun ƙara so ta tare mu ta faɗa abin da ta faɗa ɗin. Sannan ta faɗa min inda kika je, ta ce kin ce kar ta faɗa wa kowa. Na fita waro ido cikin tashin hankali. Amma kafin ta ce wani abu ta ji amai ya taho mata. Da haka cikin sauri ta buɗe murfin mota ta fice, ta duka a gaban mota ta shiga kakarin amai. Da yake babu wani abin kirki a cikin ta yinin ranar zungur, bata ci komai ba, sai kakarin kawai take babu komai, sai dai ɗan ruwan da ta amayar. Fahad na zaune a cikin mota yana kallonta. Abida bata faɗa masa komai ba, kawai ya yi haka ne dai yana zargin Abidan ta san inda ta je, saboda yana son ya ga reaction ɗin da za ta nuna, kuma ya gani. Ya ga abin da yake so ya gani tattare da ita. Ya hango rashin gaskiya da tashin hankali baro-baro a cikin idanunta. Ya buɗe motar ya fito, tunaninta gurinta zai nufo, amma sai ta ga ya nufi gate. Ya sa mukulli ya buɗe. Tana duƙe ya buɗe gate ɗin, ya koma cikin mota ya shigar da motar. Ta miƙe jikinta a mugun sanye ta shiga cikin gidan, kafin ya kulle batta a waje, don ta ga take-takensa kenan. Da har ɓangaren ta nufa ko gani sosai ba ta yi, saboda wani jiri da take gani. Ga cikinta da ke mugun ya mutsa mata. Duk da jirin da take gani, hakan bai hana ta sauri-sauri ta shige ba, kar fa da ya tarar da ita.
Ba ta da buƙatar magana da shi yanzu, tana da buƙatar ta samu space tukunna. Sannan ga wannan warin da take yi, wanda ta san idan har ta bari ya zo kusa da ita, zai yi wuya bai ji ba, duk da turaren da ta zabga a wannan shegen bin diddigin nashi na jaraba. Sai dai fatanta bai karɓi ba, domin tana saka ƙafarta a falon yana shigowa. Ta ƙarasa shigewa ɗaki da sauri, ta yadda jakarta akan gado ta faɗa toilet. Kafin ya shigo ɗakin ta sakarwa kanta ruwa, ko kayan jikinta ma bata cire ba. Yana shiga ɗakin ya ji saukar ruwa, don haka sai ya juya ya fice. Ya fahimci take-takenta na kasi magana ne, don haka ya rabu da ita kawai, ya fice yana nufa wurin Nabila. Dan kafin ya ƙarasa ƙamshin turaren wuta mai daɗi da ke hancinsa. Ya limshe idanunsa hankali yana jin zuciyarsa tana yin sanyi. Allah ma ya sani yana son ƙamshi. Ƙamshi in dai mai daɗi ne yana son shi. Da yake bai yi tsammanin ganinta a falo ba, don haka kai tsaye ya nufi ciki. Sai dai yana isa korido ya ji an maƙalƙale wuyansa. Ya limshe ido ya fara ƙoƙarin birkito ta, amma sai ta ƙi, ta kuma ci kwaikwaye shi ta bayan shi. Dole ya gyara mata kwanciya a bayan nashi, ya ƙarasa cikin ɗakinsa da ita. Yana shiga kuwa ta gama sakankan cewa ta yi lamo a bayan nashi, ta ji ya sake ta gaba ɗaya ta faɗa gado. Ta saki wata ƙara ta tsoro, saboda bata yi tsammanin sakinta zai ba. Kafin ta yi wani yunƙuri ya bi ta ya haye kanta ya sakar mata nauyinsa. Ta saki wani marayan ihu haɗe da shagwaɓa. Ya kama kunnenta yana kallon fuskarta. Babu walwala sam, ya ce, "Me na faɗa miki akan wannan tsallan?" Idonta ya ciko da hawaye. "Ka ce in bari." "To shine biki bari ba?" Ta girgiza kanta hawaye yana sakkowa. "Mantawa ne, ba zan ƙara ba." Ya ɗaga ta yana murginawa gefe, sannan ya sauke numfashi da sauri-sauri. Bayan wasu mintuna ya juyar da fuskarsa saitin ta fuskar. Ya fara share mata hawayen. "Idan kika bari suka kuma zubowa sai kin shanye su tas." Daga haka ya miƙe ya sauka daga kan gadon, ya shiga toilet. Nabila ta bi shi da kallo. Dan amuryar shi ta fahimci ran shi a ɓace yake sosai. Lafiya lau suka rabu ya tafi ɗauko Nafi. Duk da bata san dalilin ɓacin ran nashi ba, amma ta san ko menene abin babba ne. Bai jima ba ta ga ya fito. So ɗaya ya kalli inda take ya ɗauke kansa. Ya nufi wata ‘yar ƙaramar durowa da yake ajiye ajiyensa na littattafai. Ta ga ya buɗe, ya yi ‘yan duba-duba a ciki ya mayar. Ta taso ta bayansa da yake gefen gado yake a zaune, ta kwanta da kanta a bayansa, ta sakalo hannayenta ta wuyansa. Ta kai bakinta saitin kunnensa a hankali ta ce, "Waye ɓata masoyina rai haka?" Fahad ya ja numfashi da ɗan ƙarfi yana rufe idonsa. Matsalarsa ɗaya, idan har shi ya ɓaci, to yakan iya shafar kowa. Duk yadda zai yi ƙoƙarin ganin ya kauce ɓata wani rai, a wasu lokutan baya samuwa. Baya iya ɓoye ɓacin ransa, haka ma farin cikinsa. Sai da ya ja numfashinsa sosai, sannan ya iya buɗe idanunsa da suka yi ja. Ya birkito da ita ya kwantar da ita akan cinyarsa. Ya kalle ta cewa, "Ya faɗa miki raina ne a ɓace?" Nabila ta nuna shi ta ce, "Kai ne." Ya yi murmushin gefen baki yana kallonta. Ita kuma ta yi saurin rufe fuskarta da tafukan hannayenta, ta shiga diddire kafa a jikinsa. Ya kuma murmushi. "Dodo na zame miki ne?" Fuskarta ta sake rufewa. "Eh mana, idonka kamar na dodo. Ni dai ba na son shi. Ni dai ka daina kallo na da shi." Ya sauke idan nashi yana faɗin, "To da wanne zan kalle ki?" "Da idon mijina mana, Fahad ina, Fancy, telan gayu." Ya yi dariya, sai ta buɗe idanunta tana kallon fuskarsa. Ta kai hannu ta shafa sajensa. "Idan ranka ya ɓaci ka riƙa maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji Allah subhanahu wa ta'ala." Fahad ya gyaɗa kansa a hankali. "Insha Allah." Sai da Nafi ta tabbatar da ya fice daga ɓangaren ta gaba ɗaya, sannan ta yi wanka ta fito. Kafin ta yi komai wayarta ta ɗauka ta nemi lambar Abida. Tana ɗauka Nafi ta yi ƙasa da murya ta ce, "Abida, ki faɗa min dan Allah, kin faɗa Fahad inda na je ko baki faɗa masa ba?" Daga can Abida ta yi tsaki. "Malama, na faɗa miki ni ban ce komai ba. Kuma na san inda kika je ne da zaki dame ni da wata tambaya? Ai Allah ne kaɗai ya san inda kika je ɗin, sai ke. Kuma wallahi ina tausaya miki ranar da asirinki zai tono. Tunda ke dai na lura har yanzu baki san Annabi ya faku ba." Nafi ta ja dogon tsaki tana katse wayar tare da faɗin, "Shegiya. Ni ce zaki yi wa wa'azi? Kina yawo da ilimi ko cikin cokali bai kai ba?" Sai kuma ta dafe kirjinta tana sauke boyayyen numfashi. Dama ta zargi Fahad latsa ta yake sanyi. Wato Abida bata faɗa masa komai ba. So ya ta furta wani abu ya riƙe ta da shi. Ta yi murmushi. "Ni ma fa na san bariki Fahad. Ba kai kaɗai ka iya ba. Mu je zuwa mu gani." Ƙwarai kuwa. Mu je zuwa Nafisa. Ai a juri zuwa rafi, wata rana za a kashe tulu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.